Kana sawa za ka ga hoton kyamara ya fito. Kana yi kana yin magana. Sakamakon ina cikin duhu shi ya sa ba za ku gani. Yauwa, kamar yadda muka saba, za mu shiga cikin Play Store. So gashi mun shiga Play Store, sai ka yi searching ɗin screen recorder. So bayan ka rubuta sai ka yi searching. So za ka ga an kawo ma jerin screen recorders da yawa ga su nan. Sai ka zaɓi wanda zai fi ma, wanda ya fi ma sai ka amfani da shi. So amma ina amfani ni da guda biyun nan na farko na saman nan, ga su nan kun duba duk na installing ɗinsu. Bari zan yi bayani akan ta farko, in ya so in ta yi ma to sai ka yi amfani da ita, in ba ta ma ba sai ka ƙara ɗauko wata a ciki. Za ka shige ta kamar haka, sai ka yi download ɗinta ka sauke ta akan waya ɗinka. Bayan ka sauke sai ka yi buɗe ta kamar haka. Idan ka buɗe ta haka sai ka shiga gurin setting. Nan resolution ɗin nan za ka bar shi a yanda yake, ba sai ka canja shi ba. Sai nan kuma quality ɗin bidiyo ɗin shi ma screen recording ɗin shi ma za ka bar shi automatic. Nan duka za ka bar su a automatic automatic. Sai orientation ɗin nan, in a kwance za ka yi wayan a abin nan ɗin sai ka sa shi a landscape landscape. In kuma a tsaye za ka yi sai ka sa shi a portrait. Saboda na fara recording ba dama ya canja. Sai nan kuma gurin recording audio shi ma idan kana recording in kana son kana yi kana magana ne sai ka bar shi da tick ɗin nan. Kuma ba ka so kawai silent ne, sai daga baya za ka ɗora sound, sai ka bar shi ba tick, sai ka cire tick ɗin nan. Nan kuma inda za a saving ɗin bidiyo ɗin da ka yi recording ne. Sai kuma wannan gurin control settings ɗin nan, wajen recording mode sai ka bar shi normal mode. Sai kuma countdown before start, shi kuma wannan ɗan sakannin da za ta fara, kamar da ce daga sakan 1, 2, 3 sai ta fara recording. In ka ga sakan 3 ya ma, akwai sakan 10, akwai sakan 5, sannan kuma akwai wanda kana taɓawa za ta fara recording, sai ka bar shi a yanda kake so. Sai nan gurin tools ɗin nan, nan screenshot ne. Idan ka yi sa tick za ka ga alamar kyamara ta bayyana nan. Idan kana so kana tafiya duk abin da ka ga zo gurin za ka iya screenshot ɗinsa, sai ka bar gurin da tick. Kana taɓa kyamara ɗin kamar haka, ka ga ta yi screenshot ɗin abu. In kuma sai kuma nan kyamara, shi kuma wannan in kana son kana magana ana ganin hotonka, ana ganin bidiyon ka, kana yi ana ganin ka, sannan kuma kana recording ɗin, sai ka sa mata tick. Kana sawa za ka ga hoton kyamara ya fito. Kana yi kana yin magana. Sakamakon ina cikin duhu shi ya sa ba za ku gani sosai ba. A bari in kashe, in ka cire daga tick ɗin nan gashi ta ɗauke. Sai nan kuma brush. Shi amfanin brush, idan kana amfani kana cikin yin abin nan sai ka zo wani guri da kake so ka nuna mutanen cewa nan kaza nan kaza, sai ka taɓa brush ɗin kamar haka. In ka taɓa sai in jan layi za ka yi sai ka taɓa kamar nan gurin ina so in yi magana akan kyamara, sai in zagaye kyamara kamar haka. To kun gani. Idan ina son in cire sai in taɓa wannan abun kamar arrow ɗin nan, ina taɓawa wannan kun ga ya goge. Sai kuma wannan na biyu square ɗin nan, shi kuma idan ina son in yi magana kuma akan screenshot sai in taɓa shi haka, ga abin nan ya fito kamar haka. Sai nan kuma circle, shi ma ina son in cire sai in taɓa wannan arrow ɗin. Sai kuma wannan circle ɗin, shi ma idan ina son abin mai circle ne kamar wannan haka. So kun ga yayi, sai in taɓa arrow ɗin nan shi ma ya ɓace. Nan kuma arrow ne da ina so in ce kamar keep recording when screen is off, sai in nuna shi kamar haka. Gashi kuna gani, shi ma sai in taɓa nan gurin ina son ya ɓace. Nan kuma kamar wajen goge abin, kamar ina son in goge wajen screenshot ɗin nan, zan iya taɓa gurin, kun gani ya ɓace.
So shi ma ina son abun nan, sai in taɓa wannan abun, kun ga shi ma ya ɓace. Sai kuma wannan cleaner ne. Shi kuma kamar yanzu idan na yi haka, idan ina son in goge, gashi na goge, ina goge arrow ɗin, gashi kamar yadda kuke gani. Sai wannan kuma ta ƙarshen nan, shi kuma kala ne. Kamar misali yanzu bari in taɓa arrow ɗin nan, sai in taɓa colour ɗin. So bari in fara taɓa baƙar colour, kun ga. Bari in taɓa wannan, gashi, taɓa wannan, gashi, taɓa wannan, gashi, taɓa wannan, gashi, taɓa wannan. Kuna gani? Wannan kawai kala ce wanda za ka iya canja. Kamar misali in gurin da kake so ka nuna maybe baƙi ne, kaga ba dama ka sa arrow baƙi, sai ka canja wani kalan da arrow ɗin zai zama visible, za a gan shi. In kuma haka kamar nan in na sa fari, arrow ɗin ba zai zama visible sosai ba. Kun gani? Kun gani? So amma idan na sa baƙi, gashi ya zama visible. So idan kuma kana son shi ma ka goge, sai ka taɓa wannan arrow ɗin. So za ku ga yana sauka ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, gashi nan duk ya fita. Wannan kuma sai ka taɓa shi in kana son gurin ya ɓace. So bari yanzu in yi saving ɗin abun nan ɗin. Za ka taɓa wannan gurin inda wannan ɗan abubuwan ɗan sakan sakan nan yake nuna mintunan nan. Sai bayan ka danna stop, zai dawo da kai nan gurin. To gashi nan yayi saving. Yanzu bari in shiga gurin videos ɗina sai ku gan shi. Gashi nan na shiga MX Player. Sai ka duba screen capture, a nan take saving ɗin video. So gashi nan, bari in shiga in ɗan yi playing ɗinsa ku ji. So gashi kuna ji.
Gashi mun shiga Play Store, Sai ka yi searching
So bari in yi stop. Bayan yayi saving, yanzu abin da ya rage shi ne editing. Sai ka shiga KineMaster. Update later. So bayan ka shiga cikin KineMaster, sai ka shiga media. Sai ka nemo screen capture, gashi nan. Sai ka ɗauko abin da muka yi yanzu, sai ka danna OK. Sai ka danna good ɗin nan. So gashi nan. Yanzu abin da ya rage, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai haka, sai ka taɓa nan gurin. Sai ka yi amfani da hannunka biyu sai ka buɗa shi kamar yadda nake haka. Bayan ka buɗa shi a cikin screen haka, sai ka danna alamar equal ɗin nan, sai ka danna good ɗin nan. Bayan ka danna, sai ka danna layer, sai ka taɓa effect, sai ka duba basic effect, sai ka taɓa shi. Sai ka zaɓi wannan Gaussian blur ɗin nan, sai ka danna good ɗin nan, sai ka buɗa shi full screen, sai ka ja wannan kuma. Bayan ka ja shi zuwa ƙarshe, sai ka ƙara shiga layer, sai ka shiga media, sai ka ƙara shiga screen capture, sai ka ƙara ɗauko bidiyo ɗin again, sai ka danna OK. So bayan ka ɗauko shi, gashi ya zo, sai ka ƙara danna OK a good ɗin nan, sai ka ƙara shiga layer, sai ka shiga media, sai ka zaɓo waya ɗin da za ka ɗora a gurin download. Ga wayan da zan ɗora. So sai ka seta. Haka yayi, sai ka danna alamar good ɗin nan. Sai shi ma na wayan, layer ɗin wayan, sai ka ja shi har zuwa ƙarshen, har zuwa ƙarshe.
Ka ja shi ƙarshe, a nan farko ɗin nan za ka iya shiga media, sai ka ɗauko logo, no, intro ɗinka na channel ɗinka. Bari in shiga import, ga intro ɗin channel ɗina, ga shi na sa shi. Bari in yi play ku ga. So ga intro ya hau. Sannan a tsakanin intro ɗin da nan ina ɗan ɗora thumbnail, ɗan yi bayani haka. So yanda za ka ɗora shi shine za ka bar wannan abu nan a tsakiya, sai ka shiga media. So sakamakon ban yi thumbnail ɗin ba, bari in shiga background. Bari in zaɓi wannan, sai in ɗora shi a gurin. Sannan nan tsakiya again shi ma sai in ƙara media export. Ɗaura wannan abun subscribe ɗin nan. Bari ku ji.
Kafin mu fara, ka daure ka danna mana alamar subscribe ɗin nan, za ka
Wanda nake sawa dai kamar yadda na saba a duk bidiyo. So nan kuma ina sa thumbnail, amma saboda ba thumbnail, to a nan tsakanin gurin, a nan zuwa kamar haka zuwa nan nake ɗan gabatarwa haka. Idan na sa thumbnail, maimakon in fito a ɗauke ni bidiyo da waya ko kuma da kyamara in dinga bayani, shine nake yin haka. So yanda za ka yi kai ma, sai ka taɓa wannan alamar voice ɗin. Bayan ka taɓa alamar voice, sai ka danna start. Sakamakon ina amfani da audio na screen recorder ɗin nan, to ba zai yi ba wannan, saboda ina yanzu kuna ji na, da ba shi zai yi. Bari in danna start, amma ba zai yi ba dai still. Kamar haka ina cewa, "Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. Masu bibiyar wannan channel mai albarka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin." Kamar yadda aka saba dai da dai sauransu, ka dai ɗan yi bayani dai wanda ya danganci abin da za ka yi. Bayan ka gama, sai ka danna stop. To kun ga a daidai nan ya tsaya, sai ka taɓa nan gurin, sai ka datse trim to right of playhead, sai ka danna gurin. To kun ga yayi haka. Bayan yayi, sai kuma a ƙarshen bidiyo ɗin, in ya zo ƙarshe haka, in ya zo ƙarshe ina sa alamar subscribe a gurin. Shi kuma za ka shiga layer, sai ka shiga media. Za ka je ka duba shi ne a cikin YouTube, sai ka yi downloading ɗinsa kamar yadda na yi downloading ɗin wannan. Wannan gashi, zan shiga download. Yauwa, gashi nan. Sai gashi nan akwai green screen. Sai ka taɓa shi. Akwai green a jiki, sai ka shiga chroma key. Tun da nan color ɗin nan green ne kamar yadda na sanar da ku a bidiyon mu na baya. Sai ka taɓa wannan enable ɗin, za ku ga ya goge. So gashi daga zarar na taɓa ya goge. Shi ne haka. So bayan wannan ina ɗan sa sound haka, ɗan sound saboda irin noise ɗin nan wanda ake ɗan yi na yara ko kuma wani abun nan sun zo wucewa. In za ka yi don ka eliminating ɗin shi, sai ka shiga audio, sai ka samu sound ɗin da kake so. Ga wannan wanda nake sawa, kuna jin shi kamar haka. So sai ka danna plus ɗin nan, alamar plus, za ku ga ya hau. Sai ka danna wannan alamar good ɗin, sai ka taɓa shi, sai ka danna alamar wannan speaker ɗin, Sai ka rage ƙaran shi zuwa yanda kake so. Bari mu bar shi a 5 haka. So bari in yi play. Bari in play ku ji.
Kafin mu fara, ka daure ka danna mana alamar subscribe ɗin nan, za ka ganta da jan launi, sai ka taɓa. Sannan ka taɓa mana alamar ƙararrawa, zai zo ma da wannan zaɓuɓɓuka, sai ka zaɓi all ɗin nan. Mun gode.
So a taƙaice wannan shine yanda ake yin editing ɗin bidiyo kamar irin wanda muke yin tutorial da shi. Idan bidiyo ɗin ya burge ku, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Sannan kar ku manta ku yi share ɗinsa zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Sannan muna buƙatar like. Sannan idan kana da wani abin da kake so ka yi mana magana, akwai number wacce za ka yi magana a ta WhatsApp, tana nan a description. Sannan kuma za ka iya zuwa ka yi comment da abin da kake so ka faɗa.
Bayan ka yi checking ɗin bidiyo ɗin, ka ga ya yi ma daidai, sai ka danna wannan alamar, sai ka danna export. So idan ya gama exporting, za ka shiga cikin inda kake ganin bidiyo ɗinka, za ka ga ya yi, ya je, sai ka yi editing ɗin, sai ka yi renaming ɗin sunan. In ya so sai ka ɗora a YouTube channel ɗinka. Mun gode.